A cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, shafi na 259, Ahmad Tijani ce ka sani anna azwaq al-arifin, lalle zauki na arifai, mutanen kirki a wurinsu, fi zawatil wujud, a cikin gangan jikin duk abin da yake samamme ne, annahum yarawna a'yanal mawjudat kasarabin biqi'a, suna ganin dukkan ɗaiɗaikun abubuwan da yake fararru ne kamar babu su ne. Fama fi zawatil wujudi kullihi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce ba komi ba ke cikin ganga jikin fararrun abubuwa samammu halittu sai dai Allah madaukakin sarki. Duk abin da ka gani kenan menene? Allah ne, a cikin aqida Ahmad Tijani. Sannan Inyas ya kawo wata magana ta labarin Abu Yazid al-Bastami, a inda Abu Yazid al-Bastami yake da cewa shi Allah ne, kuma lafiyar salau, ba maye yake ba, farke yake, hankalin shi kwance. Wasan me yasa na kawo wannan magana? Wanda suka yi raddi daga Bauchi sun ɗauki magana Ibn Taymiyyah suka yi amfani da ita, cewa sufaye ana musu uzuri saboda wani bi sukan faɗa abin da hankalinsu baya cikin su, ba su san sun faɗa ba, yadda idan aka ce masa sun faɗa sai su tuba ga Allah su ce ba su san sun faɗa ba. To wannan da gangan yake gai, kuma in yasa yana alfahari da shi. Gana in yasa yake cewa Abu Yazid Bastami yake cewa ana Allah, ni ne Allah, wa inni ana Allah la ilaha illa huwa ana fa'buduni. Ku sani ni ne Allah, babu abin bauta bisa ga cancanta sai ni, dan haka ku bauta mini. Yace ka Abi Yazid, an ɗauko labarin ga wurin Abu Yazid, mimman nuqila anhu mithlu hadha ma'a sahwihi wa thubutihi wa ilmihi. An karɓo hakan wurin shi tare da yana farke, ba maye yake ba, yana tabbace tare da cikakken ilimin sai faɗo ga magana. To ga magana mai hankali lafiyar salau in ya faɗe sa, mai sunan hukuncin shi? Kafiri ne. In ko ba kafiri ba ne, Fir'auna ma ba kafiri ba ne. To me bambancin sa da Fir'auna? Eh, ba su da bambanci. Yana falke, yana nitse, ba giya ya sha ba, ba maye yake ba, lahiyar salau, ya ce shine Allah, ya ce babu abin bauta da gaskiya sai shi. In ya sai kawo wannan magana ga a cikin littafin shi Kashiful Ilbas da shi. Bayan mun ji wannan aqida mai muni da kuma yadda suke alfahari da ita, wanda kuma kai wannan matakin a wurinsu shine gaya, shine abin nema, kamar yadda wani da ake ce mishi Ubaidata Shanqiti At-Tijani. Ubaidata Shanqiti wani ne daga cikin mafi manya-manyan malaman sufaye na ɗariƙar Tijaniya. Akwai wani littafin shi da ake ce mishi Maidanul Fadl wal Ifdal, shafi na 66, yake cewa, dan ya nuna muku cewa ɗariƙar nan tasu akai wannan matsayin na cewa ni Allah ne, komi Allah ne, shine matakin da ake so kowa ya kai. Me ya ce? Yace alqa'iluna bi wahdatil wujud ulul dhawqi sahih wal kashf sarih. Masu cewa komai Allah ne, ya ce su ne suke da kyakkyawan zauki, zancen su shine mafi daɗin zance, su ne mutanen kirki, su ne ke da kashafi bayyananne. Wanda kenan kaga su yabon wanda ke cewa komai Allah suke. To menene hukuncin wannan aqida a shari'ar musulunci? Me hukuncin wanda ya kudure wannan aqida? Zai bayyana ga duk mai hankali game da abin da ya gabata cewa wannan aqida kafirci ne bayyananne, duk wanda ya kudirce ta ya kafirta. Shirka ce karara, duk wanda ya kudirce ta a zuciyar shi mushriki ne. Sai dai ku sani, dole ne mu san cewa lalle wanga hukuncin da muke faɗa hukunci ne gamamme da ake faɗin shi a game. Duk wanda ke da wannan aqida, duk wanda ya imani da ita, duk wanda ya yarda da ita, mushriki ne, kafiri ne. Kaga zance ne ami a game. Mun ce wane dan wane kafiri ne? Mu ce ba a kiran mutum da sunan shi a kafirta shi sai da dalili tsayayye, kyakkyawan dalili, tare da kore duk wasu, tabbatar da duk wasu shurut da suke ba da dama a kafirta mutum, da kore duk wani abin da ke hana ayya kafirta mutum. Kafirta mutum ba abu ne mai arhaba kai tsaye. A iya samun wani daga cikin mabiya wannan aqida ya yi imani da cewa komi Allah ne, sai dai ya iya zama kasancewa jahili ne da hakikanin wannan abin.
Bai san abin da wannan aqidar ta tattara ba na muni da kafirci. Koko wasu shubuhohi na 'yan biɗa sun iya faruwa gare shi, ya riƙe su, yana tsammanin abin da suke faɗi abin kirki ne, abin yarda ne, ya yi imani da wannan aqida bai sani. Kaga ire-iren wannan ba za mu ci mishi kafirci ba ne, ba za mu ci mishi kafiri ba ne. Nake san cewa tare da cewa aikin mine ne? Kafirci ne. Wani lokaci kamata a ce shi ya kafirta? Sai an kiro shi, an bayyana mishi haɗarinta da muninta, ya gane. To da ya ci gaba da yanzu ya zama kenan kafiri mushriki. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa ja'alu wujudil ashiya'i huwa ainu wujudil haqqi kufrun. Maida samuwa abubuwa shine ainihin samuwa Allah, yace wannan kafirci ne. Ka ce komi Allah ne, kafirci ne. Wa sahibuhu kafirun, ma'abucin wannan aqida kafiri ne. Sai ce ba'da qiyamil hujjati alaihi, bayan an tseda mishi da hujja, aka gaya mishi wannan abin kafirci ne, kiya, to wannan lokacin kafiri ne. Wa in kana jahilan aw muta'awilan wa lam taqum alaihi hujja. Amma in jahili ne ko kuma tawili yake mazance yake, sai ya ce abin da ake nihi ba komai Allah ba, kaza da kaza, to wannan hujja bata tsayi a gare shi ba, inji Ibn Taymiyyah. Sai lokacin da aka mai bayani, aka kauda mishi wannan tawilin, aka kauda mai wannan shubha, aka tseda mai da dalili ingantacce, a wannan lokacin in ya doge ci gaba da ya zama kafir. Wannan magana za ka same ta cikin Al-Istiqama, juz'i na 2, shafi na 144 da uku.